Barista Kamal AR Muhammad, ɗaya daga cikin lauyoyi masu bawa Imamu Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi kariya a shari'ar da ake fafatawa tsakaninsa da gwamnatin jihar Bauchi har ma da mabiya ɗariku. Inda a cikin wannan bidiyo za ku ji bayani dalla-dalla daga bakin shi game da cikakken halin da ake ciki da kuma inda aka kwana a wannan shari'a. Da farko zan so ka faɗa masu saurare sunan mai magana.
Sunana Barista Kamal AR Muhammad.
Barista Kamal AR Muhammad.
Yes.
Kana ɗaya daga cikin masu bawa Imamu Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi kariya kenan.
Eh.
Masha Allahu. Labari yana ta yaɗuwa game da halin da ake ciki akan shari'ar da ake gudanarwa.
Eh.
Ina jin a dai wancan lokaci mun ji daga bakin ku cewa shi alƙali ya yanke ma Imamu Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi zaman gidan yari na tsawon kwanaki 30 a bisa saɓanin da aka samu da su lauyoyi masu bashi kariya. Daga nan dai ba mu ƙara jin me yake tafiya ba. Muna so za mu ji ta bakinka akan ina aka kwana game da wannan shari'a.
To, abinda ake ciki ko ya faru bayan wancan umarni da alƙali mun yi yunƙuri mun shigar da ƙara da ake ce certiorari a High Court, wanda aka kai High Court number 7 Bauchi.
Masha Allah.
A gaban alƙali Lamido Kabir Yusuf, Lamido Kabir Umar. Wadda muka ɗauki lokaci muka shigar da roƙon cewa bayan abubuwan da muke roƙo a jingine abin da aka yi na ƙaramin kotu na tsare malam na wata ɗaya, mun roƙi kuma a bada malam beli. Wadda alƙali ya bada dama wasu ɓangaren gwamnati su zo su yi martani. Duk da dai application ne muka yi, ex parte application. Ex parte application kuma duk wanda ya sani ba a iya masa martani. Amma alƙalin ba mu san menene dalilinsa ba, ya ce su zo su yi martani a kai. To, bayan sun zo sun yi martani, mun ɗauki lokaci mun yi muhawarar mu, mun yi argument yadda ya kamata a kowane ɓangare. Ya sa cewa zai yi ruling ranar Juma'a 14 ga watan Julai. Mun zo 14 ga watan Julai, sai alƙali ya tara mu a ofis ɗinsa, a cambansa kenan, cewa shi ba zai yi case ɗin nan ba saboda wani dalili na ƙashin kansa. Saboda haka tunda CJ ta dawo daga aikin haji, a mayar mata da fayil ɗin ta tura kotun da ta ga dama. So abin da ya faru kenan, kuma abin da ake ci kenan.
To sai dai
So amma muna da yakinin cewa ita alƙalin alƙalai na jihar Bauchi ta dawo daga aikin haji, kuma za ta shiga ofis a cikin wannan satin, ko gobe ko jibi. Za ta kuma tura case ɗin kotun da ya dace a cikin alƙalan da suke nan. Ko kuma za mu je wajen da za a tura mu mu yi roƙon da ya dace. Gaskiya abin da ake ciki kenan.
To sai dai mu ɗan koma baya a cikin maganan da muka yi da kai a yanzu. Game da shi wannan alƙali da ya yanke ma shi Malam Idris zaman gidan yari na tsawon kwanaki 30. Shi ne wanda yake ya nuna cewa ba zai iya ci gaba da shari'ar ba, ko ya dai lamarin yake?
A'a, ba shi bane ya nuna cewa ba zai ci gaba ba. Ai na ce bayan shi wancan alƙalin da ya ce a kai malam gidan yari ya yi abin da ya yi, to mun ɗaukaka ƙaran zuwa kotun jiha, ma'ana High Court. Shi ne na ce har an kai kotun gaban High Court number 7, gaban wani alƙali da ake ce masa Lamido Kabir Umar. To shi wannan Lamido Kabir Umar ɗin shi ne ya yi maganan cewa shi yanzu ba zai iya ci gaba da shari'an nan ba saboda wani dalilai na ƙashin kansa wanda mu bai gaya mana ba. To amma gaskiya mun ɗauki wannan kawai a matsayin yaudara ne, saboda ya ɓata mana lokaci, ya sa mun yi ta muhawara. Sai a gaban da ya ɗaga zai yi hukunci ne akan roƙon ko zai sake malam ko zai sake ba, sai ya ce mana ba zai iya ba. Abin da ya faru kenan.
Bayan duk wannan lokaci da ya ɓata muku kenan.
Eh.
To yanzu shi malam yana cikin wani hali? Ita wannan alƙali ta shigo cikin lamarin har an kai ga an kai ƙaran gaban wani alƙali sannan za a iya bada belin shi, ko ya dai lamarin yake yanzu?
Eh, a ƙa'ida ta shari'a gaskiya dole sai ta zo ta tura kotun da ya dace a cikin ɗaya daga cikin kotun jiha da muke da su kafin a iya bada beli ɗin, saboda mun bar ƙaramar kotu na shi alƙali Hussaini Turaki. Shi alƙali da ya ce a je a tsare malam kenan. Yawwa, to abin da ya faru kenan.
Kaga kuma tunda mun bar ƙaramin kotu, ba za mu yi kun gaba mu yi baya ba. Yawwa, mutumin da ya ce ya je a je a tsare shi babu gaira babu dalili, shine zaka dawo kuma gabansa ka ce ba da beli. Ai in aka yi haka ma mun yaudari kanmu, dan mun san ba zai ba da shi beli ba.
Gaskiya ne.
Yawwa.
Yanzu malam dai yana zaune a gidan yari ba tare da sanin takamaimai ma yaushe ne za a ba da belinsa ba kenan.
Eh, malam yana zaune a gidan yari ba tare da sanin yaushe za a ba da belinsa ba. Amma dai muna da yakinin kuma menene zai faru, malam ba zai wuce wannan satin ba a gidan yari. Insha Allah ba zai wuce wannan satin ba.
Wannan satin da muke ciki kenan. Wato wannan labari da muka ji daga bakinka ya kawo ƙarshen wasu raɗe-raɗi da ake ta yaɗawa game da shi shari'ar shi malam ɗin. Wasu ne suke bayan ɓangaren gwamnati, misali a ce suke tunzura ta da cewa kada a sake shi, domin idan aka sake shi wani tashin tashina zai iya biyo baya. Wanda ake gani wanda
Ai in ka duba bayanai na yana tabbatar maka cewa akwai hannun gwamnati dumu-dumu a cikin wannan shari'a. Kuma ko ɗan yaro ɗan shekara 10 ka tare a cikin garin Bauchi zai gaya maka cewa lallai gwamnati tana da sha'awa a cikin wannan shari'a. Yawwa.
Abinda
But amma ko da sha'awanta, akwai alƙalan da muka sani jajirtattu ne, wadda su ba su tsoron gwamnati, kuma su ba su da wani kashi a jikinsu da suke tsoron idan sun yi abin da ya dace za a zo a bankaɗo almundahana da suka yi a baya a ce sun taɓa yi, ko a ci musu zarafi, ko a ce an sauke su alƙalanci.
Wato kamar da yadda abin da nake so in faɗa maka a taƙaice shine, tunda tun farkon ita wannan shari'a dama dai magana ce da ta taso akan matsala na addini wanda 'yan ɗariku ne suka shigar da ƙara. Sai ake ganin cewa hatta ita kanta gwamnatin da lauyoyin da duk suke wakiltar gwamnatin kamar har yau dai suna ma su wa'annan 'yan ɗariku aiki ne. Ta yadda duk wata hanya da za a bi a yanzu domin a samu a kuɓutar da malam ko a cire shi daga cikin wannan fitina da suka jefa shi a ciki ba abu ba ne mai yiwuwa ba, saboda kusan ita kanta gwamnatin ma umarninsu take bi, ba wai raɗin kanta ba ne take ci gaba da tsare shi kamar yadda su mutane suke yaɗawa.
Ai in ka duba abin da yake faruwa kenan. Ainihin kes ɗin ba da gwamnati ake yi ba. Tun farko police ne ai suka gabatar da malam a kotu. Sai su kuma lauyoyin gwamnati, saboda sha'awar da gwamnati take da shi, suka zo suka shiga shari'an. Lauyoyi suka ce sun karɓi kes ɗin a hannun polisawa, su za su ci gaba da yi. So kaga su 'yan ɗariƙa ba su kai ƙara wa gwamnati ba, sun kai ƙara ne wa police. Police kuma kaga shi ba na ƙarƙashin gwamnan jiha ba ne. Suna ƙarƙashin gwamnatin tarayya ne.
Wannan haka yake.
So amma dai saboda abin da aka yi da abin da aka gudanar, aka je aka yi duk abin da aka yi, shine har aka zo ake cikin wannan yanayi.
To maganan da nake so in yi maka a yanzu dai duk kes ɗin nan da ake yi tsakanin malam da gwamnati ne, su 'yan ɗariku babu hannunsu kwata-kwata yanzu a cikin lamarin.
A'a, akwai hannunsu, saboda duk ran da za mu yi zama a kotu za ka dinga ganin su suna zuwa kotu da su da lauyoyinsu. Suna zuwa suna ganin me ake yi, me aka kwana kuma me za a yi, duk suna zuwa. Muna kallon su suna zuwa kotu.
To kaga wannan
Ba shari'a suke da shi a kotun ba, ba komai suke da shi ba, amma za su zo su zauna su ga me ake yi.
Su ga me ake
Saboda su koma su je su kai labari.
Ƙwarai da gaske. Sai kuma batun abubuwan dai da suke ta faruwa har ila yau a nan Bauchin da muke samun labari. Game da duk ranakun da za a yi ma malam ɗin shari'a, sai a ringa tsintan wasu takardu haka da ake lilliƙawa da ake kira da a saki Dr. Idris ɗin ko kuma a yi Game da takardu da muke samun labarin ana liƙawa a cikin jihar Bauchi.
Ban ji ba.
Musamman a ranakun da shi za a ma malam ɗin shari'a. Wanda ake rubuta a saki malam ɗin ko a yi zanga-zanga. Ya
Wannan batu dai gaskiya akwai abin da da turanci ake cewa mischief makers. Su ne suke wannan yunkuri. A ɓangaren magoya bayan malam babu wani wanda yake wannan abu. Kuma mun yi magana da su magoya baya da mabiya na malam. Kuma mun tabbatar cewa babu wani wanda da yawun malam ko da yawun magoya bayansa manya ake wannan abu. Wannan shine tabbataccen abu, kuma zuwa yanzu ma duk waɗannan liƙe-liƙe ake magana babu su.
Babu su. Eh, amma su waɗannan liƙe-liƙe da ake ba su taɓa kawo muku wani tsaiko ba, ƙila su masu
A'a, ba su taɓa kawo mana tsaiko ba. Ko a ɓangaren mu su ma lauyoyin gwamnati ba su taɓa zuwa sun ce ai Kar a sake malam beli saboda ana liƙe-liƙe a cikin gari, ana barazanan zanga-zanga ba. Ba su taɓa yi ba. Ko ni da kaina ma yanzu duk labari nake ji cewa ana liƙe-liƙe, ni ban taɓa gani da idona ba.
Ƙarin bayani da za ka yi ma masu saurare game da halin da ake ciki.
So su masu saurare da magoya baya da masu bibiyan wannan labari su sani cewa insha Allahu za a yi adalci ma kowa. Abinda kullum muke sawa a ranmu kenan, don mun san babu wanda ya fi ƙarfin doka. Idan ba mu samu a nan garin Bauchi ba, akwai kotun ɗaukaka ƙara da za mu tafi gaba, wanda su ba su ƙarƙashin gwamna ko ƙarƙashin wani da za a iya zuwa a ce an sha kansu ko an musu barazana da hana su albashi ko da hana su wasu motoci ko dai wani jin daɗi nasu na alƙalai. A can za mu samu abin da muke nema insha Allahu. Bayan nan ma akwai kotun ƙoli, duk in ya kama za mu iya zuwa wajen don ganin cewa mun karɓa wa shi malam hakkinsa da dokan ƙasa ta bashi kamar kowane ɗan ƙasa.
Masha Allah, barista, muna godiya, Allah ya saka da.